Abba dan Allah, ina son ka yi tunani. Babu wacce za ta iya aurenka, ta yi maka hidima tsakaninta da Allah. Ni kaɗai ce a matan duniya wacce ba za ta taɓa gajiya ba. Ba zan taɓa ƙyamar ka ba. Wallahi, a duk lokacin da nake kyautata maka, ina jin daɗi a raina. Sannan akwai abubuwan da nake so na yi maka, Abba. Amma shari'a ba ta bani dama ba. Ina so na yi yadda shari'a za ta bani dama. Na kyautata maka. Na yi maka hidima. Na tsaftace ka. Na yi maka duk wani buƙatu naka.
Nabila, ki haƙuri, ba zan iya auren ki ba.
Abba, na riga na san cewa har abada ni a matsayin ya nake a wurinka. Kuma ba za mu taɓa kallon kanmu a matsayin mata da miji ba.
Wai me yake faruwa ne a gidan nan kan?
Abba, idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan. Idan har baka amince ba, wallahi tallahi, na rantse da girman Allah komai zai iya faruwa da ni. Ina tsoron kada ni ma na kwanta na yi cuta. Wataƙila ma ni na riga ka mutuwa, Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar. Ba zan iya buɗe idan na kallo ki, ki rasa ranki ba. Ne haka ne. Na amince da wannan ƙudurin naki da kike so.
Me yake faruwa ne a gidan nan? Kun bar ni cikin ruɗani, ku sanar da ni menene yake faruwa.
Mai sanyaya raina shi kaɗai nake so, dan tun farko shi.
Gaba ɗaya ma ni a kiɗime nake, na ma rasa abin da zan ce.
Idan har za a yi abin nan, ya zama dole da Umar da kuma shi liman ki sanar da shi mummunan labarin da ni kaina ba na so in tuna da shi, Nabila.
Zan iya yin komai akan Abbana. Ko da hakan zai sa duniya ta juya mun baya, kowa ya zage ni. Wani lokacin ba kaifin tunani ba ne yake sa mutum ya tuna abubuwan da suka faru da shi yana.
In ma ba a yi abincin ba, ni duk abin da kika ga dama ki faɗa, kada Allah ya sa ki ɗora abincin. Ni kaɗai ne a cikin gidan. Idan dai ba za ki so mai ki sa yaji ba, kada Allah ya sa a ci. Mala Ali, na gaji. A'a, yau Mala Ali kuma kai ne da kanka muke har gaisa.
Wallahi wato daga asibiti nake, na je ganin likita.
To ka dakata, dakata, ba ni da ko sisi, ba wani abu da zan iya baka. Dan kaga je kaga likita sai ka zo ka ce in baka wani abu, ba ni da shi.
A'a, ni ba maula ce ta kawo ni ba. Wato wani hadari aka kawo, kuma sai na leƙa garin kallo, sai na gashi ɗan uwanka ne da shi da matarsa da direban gurin aikinsu gaba ɗaya an kawo su sun rasu.
Dan uwana. Mala Ali, wani dan uwana? Kana nufin yayi lawan ko kuma Abdullahi?
Malam Abdullahi.
Abdullahi, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne.
Abdullahi jiya jiya fa ya zo nan fa ya raba mana kuɗi fa. Yanzu magana da kake faɗa yanzu yanzu nan?
Wallahi ya rasu.
Dan Allah dan annabi Malam Ali daga cike ke.
To an taɓa faɗar abin mutuwa da ganga?
La ilaha illallah. Ya to ba za ka tsaya ka ji abin da ya faru ba sai kai ba ka sa kuka.
Mutum ya ga dan uwansa na kuka, ba dole ne ma ne kuka ba. Me ya faru ne ko mu shiga ciki?
Abin ba na shiga ciki ba ne.
Mene ne?
Waye ne zai shiga ciki? In ka shiga ciki me za ka yi? Yanzu yanzu nan aka zo aka gaya min cewa yayi Abdullahi Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu da shi da matarsa da yaron motarsa duk sun mutu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina yarsa Nabila?
La ilaha illallah. Ita an ce tana asibiti ba.
Bukar, mu tafi, ba mu ci ta zama ba.
Na'am. To ni ma na gani haka dai.
Mu tafi, mu tafi.
Wayo, wayo, wayo.
Allah ya ba da
Kowa ita yake.
lafiya.
Sannu, sannu, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Eh, Allah ya ga sa'i. Allah ya gafarta mana. Allah ya Allah ya sannu. Amin. Kuka za ka
Wai Bukar, me amfanin wannan kukan da kake ne? Zai dawo ne?
Ya, mun yi rashin ɗau.
Fitar da murya ne ba a so.
Amma kana ta kuka sai ka ce mace.
Kana yi haƙuri.
To na yi shiru ya yi Allah ya ji ga Alhaji Abdullahi.
Sannu, sannu.
Ana Ali.
Ya haƙuri.
Ba komai.
Sai haƙuri.
Ba mu daɗe da shi da ya bani kuɗi.
Ya haƙuri haba.
Ya bani kuɗi muka yi sallama. Muka yi sallama.
To ya za a Kowa ita yake ji. Kuma ɗaga murya ba a san ɗaga yanzu shi sai ya ji kamar azaba ake abin da zuba ma. Azaba yake ji da za ka bari. Ai fitar da hawayen nan baya so. Kuma har kana fitar da murya.
Takardun kaddarorin Alhaji baki ɗaya. Iya da manya-manyan gidaje guda biyu da filaye guda biyar. Biyu ƙanana, uku manya. Amma fa ma'aikatan banki sun ce sai an je da yarsa sannan za su ba da kuɗaɗen da ya ajiye a banki.
Ka ce Yaya Abdullahi ashe yana da kuɗi sosai kenan.
Abin duniya haka Allah yake ikonsa. Kaga da yake Allah ya tsaga da rabonmu ya mace guda ɗaya tak ya bari. Da namiji ne wallahi ko ƙanshin dukiyan ba za mu ji ba.
Wai yanzu yaya, kana nufin muna da kaso kenan a ciki?
Ubanmu ɗaya fa, uwa ce kowa da tasa. Ya saya wa yarinyar nan kukan mai take ne?
Ni ti zan sha, ba zan ci wannan abun ba.
Ai kaga irin ta tun da aka kawo yarinyar nan kullum sai ta sha shayi da biredi. Wata lokacin kuma har da kwai. Eh, ta ƙi ɗumame da kunu kuma mu shi muka saba da shi.
Gaskiya.
To yanzu me abun yi?
Eh, ina jin na da Murtala a cikin ajihun mara ɗaki fa. Bari a so mata Lipton da ɗan madara ko? Hajiya, a ciro Murtala a so mata.
Gaskiya ne.
Ina magana kin shiru kina jina.
Gaskiya, gaskiya. A ba ta mutala. Wallahi ta ci mutala.
Ko?
Wallahi ta ci mutala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku ji kuma abin da zan gaya muku. Allah da kansa shi ya raba gado a cikin Alkur'ani. Kuma ku sani kafin ya fara raban gadon sai da ya wani gargaɗi a cikin wata aya, gargaɗi mai zafi. Ya ce, lallai ku sani wanda suke cin dukiyar marayu a cikin zalunci, to su sani suna cin wuta ne a cikin cikinsu, za kuma ƙona su a cikin wuta mai haɓaka.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To amin. Sannan kafin a raba gado sai an biya masa dukkan bashikan da ake bin sa, har ma da bashin da Allah yake bin sa, kamar wanda ya mutu bai fitar da zakka ba.
Ai Allah ya gafarta malam, duk an yi wannan. Kwanan nan ma ya cire zakka ya kawo mini nawa.
To alhamdulillah.
Eh.
Gaskiya ne baya wasa da irin wannan abubuwan. Da akan kari gaskiya yakan fitar da zakkarsa da komai da komai a lokaci.
To amma ita abu ma ya zo da sauƙi tunda kun ce ita sa guda ɗaya ce ko?
Ƙwarai.
To sadaka wannan abu zai sauƙi. To uwar kuɗi uban kuɗi?
A'a, shi uba ɗaya muka haɗa da shi. Uwarsa ma ta riga babanmu rasuwa.
To kun ga ita ma an share ta kenan ba ita a ciki. To matarsa fa?
Eh, matar shi tare suka mutu dai a mota.
Waye riga wani mutuwa shi da ita?
Eh, shi dai sai da aka shi asibiti. Amma ita tun a can ta mutu, kaga ta riga shi mutuwa kenan.
To tunda ta riga shi mutuwa, kaga shi ma ita ma ba a zancen ta kenan. Tunda ko da minti ɗaya ne tsakanin su, ina fata an fahimci ni, ta riga mutuwa da shi, to shi yake da gadon ta. Kaga ko yanzu ba ta da gadon sa, ina fata an fahimci ni. To duk wani abu mai sauƙi yanzu abin da za a yi, za mu raba dukiyar nan gida biyu. Duk abin da ya mallaka ko gida ko mai shi, ita shari'a abin da ke magana ta magana kuɗi ne. A zo a raba a mai da shi kuɗi ko menene, a mai da shi kuɗi a raba biyu, ku ɗauki rabi, za a bata rabi, za a ba ku rabi. Ina fata mace ne. In ko ba haka ba to a raba huɗu, ta ɗebi kaso biyu a ba ku kaso biyu, kai ka ɗau ɗaya shi ma ɗau ɗaya.
Ni na fi son a raba hudun. Kowa ya ɗauki nasa.
Wannan mai sauƙi ne ma.
Allah cikin Abdullahi.
Amma yanzu abin da za a yi, so ka za mu yi da gidajensa da komai duk da aka sani a zo a tare a yi musu kuɗi wanda zai mallaka ya mallaka lalle ya zama daidai inda shari'a ta ce da shi aka yi. Ita kuma yarinya tun da karama ce sai ku dubi zumunci, tunda shi zumuncin nan Allah ne ce a yi shi. Ku riƙe mata dukiyarta, ku je ku sai mata abin da ya kamata wanda baya riɓewa baya lalacewa, wanda har Allah ya sa ta girma a mallaka mata kayanta.
Gaskiya ne.
Ina fata mace. Ku sani ba zumunci rigima ne, idan wallahi ba ku riƙe zumunci nan ba, kun riƙe ta amana ba, ya kamata ma ce ku ne mata abin da ba ku ƴaƴanku.
Gaskiya ne.
Saboda ɗan uwanku ce. Ina fata an fahimci ne. Ku riƙe amana Allah ga wata mala.
Dama kuma Allah ga wata malam, ni muna da kusanci da shi sosai a lokacin.
Haba Bukar, me ka wannan magana ne a nan?
To, a wai ina zan iya riƙe dukiyar tata.
Malam mun gode, insha Allah za a yi wannan. To shi tashi mu tafi.
To.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Hello. Wato ka san da yake ni ina harkar kasuwanci ko? Ina ganin kamata yi a ba da dukiyar yarinyar nan ko? Sai in saka ta a kasuwa sai a juya ko? Yayin kaga kafin nan da shekara ɗaya in Allah yadda za a samu alheri. Ai kasuwa ce.
Tab. Ai da a baka dukiyar nan ka riƙe, gwamma an yi sadaka da su. Saboda kai azzalumi ne, ba wanda bai san ka a garin nan ba. Kai kanka baka san yawan bashin da ake binka ba.
Shi isa na ga yaya Abdullahi yana zuwa yana karɓo ni a police station duk wata, ba za a yi wata ba sai yaya Abdullahi ya je ya karɓo ni daga police station.
Bukar, ka rana ni ba, wallahi zan sassaɓa maka, zan ɓata maka rai. Ni in ba dan halin mutuwan nan ba ma, me zai haɗa da kai a ganin tare da kai?
Wallahi ba abin da ka isa kai mu. Kuma wallahi ba za a bar dukiyar Labila a hannunka ba. Wallahi sai dai a raba ta, ka ɗau rabi, ɗau rabi. Kowa ya je ya juya nasa.
Ai babu ruwanka da dukiyar Labila.
Kowa ya sa a kasuwanci.
Kai dai karɓi naka ka san, ka je ka ci gaba da sana'ar cacanka. Kai kanka dukiyarka ba don ka balaga ba, ni ya kamata a ce na riƙe dukiyar.
Salamu alaikum.
A'a,
Ya yake jin kuna abubuwa, me faru haka?
A'a, muna dan musu ne, ina cewa ni zan riƙe dukiyan, ina cewa shi zai riƙe dukiyan. Ka san saboda sha'anin halin rayuwa.
To ai wannan mai sauƙi ne, a samu wani ɗaya riƙe a cikin ku ko? Ai a daidai a dai kula dai sosai.
To gaskiya ne.
Saboda kun san abun maraya sai a lallaba. Kun san Allah fa gori ma yake mana fa idan ba kula da su ba.
Allahu.
Mu kanmu nan Allah gori yake mana kan rashin kula maraya, saboda haka maraya ba sai naka ba ko na waye in ka gani ka lallaba, kuma kullum a cika dafa san kansa saman su uku. Allah yana jin daɗin wannan.
To shi kenan.
Wata musifa sai ta mana sauƙi.
To ai abin gaskiya ne.
Eh, a kula sosai.
Eh, gaskiya ne.
Eh, madalla a kula fa.
Eh, to yawwa, yawwa, yawwa.
Madalla ai ba wani abu wannan. Eh, abu ne mai sauƙi, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, ka ji abin da na gaya maka. Yawwa, dukiya ni zan riƙe a hannuna saboda ni ne babba.
Saboda ni ne babba, zuciyarka babu alheri, baka kunsa alheri ba a ciki, zuciyarka burinka kawai ka ci kuɗin yarinya. Wallahi in dai ina raye ƙarya kake yi.
Malam, yaran nan fa sun shirya, ka fito ku tafi.
Ai tun jiya mashin ɗin nan ba mai, tun jiya da daddare. Haka na kwana. Bari in zo in ɗora su akan acaɓa.
Kawu, ni ma a saka ni a makaranta.
Sai kin ƙara girma kin kai kamar shekara 9 zuwa 10 sai in sake a makaranta.
Kayya, su ma fa wayannan ɗin ba a biya musu kuɗin makarantar ba har yanzu.
To Allah ya ƙyale ta. Ni na gaji da zaman yarinyar nan fa a gidan nan. Na lura kamar yarinyar nan farar kafa ce da ita. Ki duba irin ɗimbin dukiya da ma'aifinta na gada a wajensa. Da nawan da nata gaba ɗaya na rasa mene da su. Eh? Banda ɗan mashin da na saya sai ɗan ba su suka da na biya sai canjin cefane da na tsara a cikin na canja a gidan nan.
Eh, shawaran kuma na fara jaye da su, amma kuɗin nan sama suka yi ƙasa suka yi, duk na rasa mene da su.
To, za ka fara ko? Dan na san yanzu sai ka ce ka siya min sarƙar gwal. Tunda kullum sai ka min gorinta a cikin gidan nan.
Kawu, ni ma babana har ya ce zai sa ni makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Ai Nabila, ke da Abuja sai dai a mafarki. Eh, a mafarki dai zaki ta ganin Abuja. Kai, ku zo mu tafi kai ku.
To sai ki tashi ke kuma, ke da yake mara aikin yi ce, tashi ki je ga wanke wanke can ki je ki wanke min. Maza! Ya zaki nan gurin wanke wanke na ce ga kwanuka nan biki gani ba da ruwa a famfo, nemi omo a gurin ki wanke. Maza kafin fito ki.
Me tai?
Fitsari ta sake mun malam, ka bar ni da ita.
Wallahi ba ni ne ba, Anti Ramatu ce ta yi ta jiƙa ni.
Sharri zaki mata, ƙara mata. Ƙara mata shege.
Kana jin sharri wannan yarinya har na rasa inda yarinyar nan take koyan sharri a cikin gidan nan?
Ƙara mata.
Munafuka ni zaki.
Ki maganin ta sosai
Kwanciya a cikin gidan nan a katifa dai a gidan nan kin daina yin shi. Munafukan yarinya.
Ai ba dan zan karya yarinyar nan ba za na taya kai.
Ai wata ran sai ka da ki yarinyar nan ko ballewa za ta yi ta balle. Kya ci uwa ki sai dai ki riƙa kwana a waje. Kai ba za ki ƙara kuma sai kin wanke. Duk ran da kika sake min fitsari ma sai na danna kanki a katifa kin zuke shi tukunna.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na bane.
Sa abin da ta yi ba? To fitsari ta yi a kwance. Mama ta ce tafi can rana ta zauna har sai ta bushe, sannan ta wanke kayanta, sannan ta wanke tabarmta, sannan ta karya.
Mama, ba Nabila ce take yin fitsarin ba, Ramatu ce mai yi.
Kada Allah gafara can makaryaci. Kai da in ka kwanta baka san abin da kake yi ba sai an tashe ka kake tashi, shine zaka ce to ni kadai ce nake zagaye a cikin kwadakin, na san me fitsarin kwance, na san wanda bai yayi.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kin ji munafuka yarinyar nan ku?
A'a, batta kawai, wai duk wannan abin da kaga tana yi da wayo sharri take so ta yi mun fa. Wannan yarinya wallahi wasu yaran tun suna ƙanana suke koyan munafunci, wannan kwai munafukan yarinya. Wuce da Allah ka je ka sha in zaka sha ku tafi.
Ni na gaji da zaman yarinyar nan, abin ya fara mini yawa. Kawai zan ɗauke ta mai da ita gidan Bukar ta je can ta zauna ta shekara ɗaya. Tun da dukiyar da shi aka ci shi ma ɗan uwan ubanta ne. Ban ga dalilin abin da zai sa ni in zauna in ta wahala ne kaɗai ba.
Da dai ka nema a kanka mafita wallahi. Kana ji dan wani munafunci ma wai wannan ƴar tsuguguyar yarinya ƴar kankanuwa da ita wai in ba ta tuwon irin na jiya ba miya, ka ji sharri ta daura mun ɗan zani kuma a unguwa. To kanki zai koma sharrinki.
Salamu alaikum. Babu kowa a gidan ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a. Ashe yayi ne. Kai ne da kanka?
Ni ne.
Sanda zuwa.
Yawa.
Ina Ina gajiya.
Lafiya kalau. Yawa, ina mai gidan nake yake?
Ya fita kasuwa amma yanzu zai dawo cin abinci dan anjima kaɗan.
To ba zama na zo yi ba.
To lafiya?
Eh. Kin gane wannan?
Kamar Nabila 'yar gidan marigayi Abdullahi. Sai dai kuma naga kamar ta yi baki, ita ce kuwa?
Ita ce. Kun ga ta yi baki ko? To ai sai kuma da ita fara. Na kawo ta ne nan da muku kwana biyu. Ta yi shekara ɗaya ko biyu. Tunda mu kaɗai ne danginta. Bai kamata a ce ta zauna a wajena ni kaɗai ba. Shi yasa na kawo ta don kuma kuna son ladan ko?
Gaskiya ne, ai riƙon maraya lada ne.
Na ji daɗin haka. To ne zan koma.
To madalla, a gaida mutanen gidan. A gaggaishe su da kyau. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Mun gode. Nabila.
To. Na ji daɗin zuwanki gidan nan. A'a, Nabila, ashe dama za ki zo mana gidan nan? Kullum in nace kawo ki ya kawo ki sai ya taƙin kawo ki, na rasa me yasa. Ya na ji kina tsamu tsamu ne, ko baki wanka ba ne?
Kullum idan na ce wa umma na zan yi wanka, sai ta rinƙa cewa babu ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki dami, kin ji? Yanzu za mu je ki yi wanka, ki shirya, yanzu nan za mu je in miki wanka sai in canja miki kaya. A'a. Ya na ga kayan naki ma duk sun kamar sun mutu ne.
Mama, idan da akwai ɗumame ko kunu ki bani in sha, yunwa nake ji.
Ci a hankali Nabila, naki ne fa ke kaɗai, babu wanda zai ci miki, kin ji? Ci a hankali kar ki shaƙi. Yawwa. Wa alaikum salam. A'a. San da zuwa.
Wa ya kawo yarinyar gidan nan?
A'a, yayi ne ka ta ɗazu ya ce za ta ɗan zauna ta mana kwana biyu.
Da wannan abincin ya kata?
A'a. Ni ce na siyo na dafa mata saboda na ga ‘yarka ce, ina ta sauri ma wai kar ka zo ka ce ko ba a bata abinci da wuri ba.
Wannan taliyar ta zamani da kwai kika fasa mata kika ɗauka kika bata?
To me a ciki Bukar? ‘Yarka ce fa.
Ke. Tashi, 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 tashi na ce.
Ina za ta?
Ni zai raina wayo, wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba. In ta zauna a gidan nan shege nake.
A'a, a'a, Bukar, lafiya ka kuwa? Baka gane ta ba, Nabila ce fa. Me haka, na shiga uku.
Baba, hannuna zafi.
Hannun ki zafin ke abu shiga ki ɗauko min kayan yarinyar nan in mai da ita. Ni zai gaya wa bariki ko ni zai gaya wa yawan duniya? Na rantse da Allah ba za ta zauna a gidan nan ba.
Na shiga uku.
Ke abu, idan kika yi wasa akan yarinyar nan, idan ba za ki bi ta ba Allah ya ƙona ni. Na rantse da Allah. Ɗauko min kayan da ce. Ɗauko min.
‘Yarka ce fa. Ka tuna da irin alherin da mahaifinta ya maka a baya. Komai a rayuwarku shi yake muku. Amma yanzu a bayansa, sakai da za ku yi masa kenan?
Abu, kin san halina, wallahi zan sharara miki mari. Yaushe kika san halin dangantaka da take tsakanina da ubanta? Yaushe kika shigo cikin zuri'armu da kika san abin da yake faruwa a tsakaninmu? Kin san me Lawan ya mun?
To bari in gaya miki abin da Lawan ya mun. Duk dukiyar yarinyar nan Lawan ya handime ta, ya hana ni ko sisi, babu abin da na amfana da shi.
To ai taimakon ka yayi. Ai taimakon ka yayi da ya hana ka ci dukiyar maraya. Me za ka yi da dukiyar maraya?
Taimako na?
Yarinyar nan ko da halin da kake ciki za ka iya riƙe ta. Ba fita da kowa sai ku.
Taimako na abu, ban jakan nan.
Kai tunani Bukar.
Abu, ba ni jakan nan.
Anti, ki zuba, mama, ki zuba min abinci na a cikin leda, in dai na je can na ce ina jin yunwa ba za a zuba min ba.
Ya ce zai riƙe ta, ya riƙe ta da dukiyarta. Ni bai isa ya raina mun wayo ba. Wallahi ba zan riƙe ta ba. Lokacin da ya ce zai riƙe ta, har nunawa ne ya dan san mun wani abu a cikin abun, ya ƙi san mun, ya kare kare ya riƙe abun. Sai yanzu dan rainin wayo zai kawo min ita ya ce ni zan riƙe ta, an ƙi a riƙe ta, ba za a riƙe ta ba.
To kamar yadda ka dawo da ita Bukar, haka shi ma zai ɗauke ta mayan maka da ita. Ai lokacin da ubanta yana da rai kun fi kusa, tunda ko shawara zai yi ai da kai yake yi.
Asiya, da sanni kika sake kika yi mun rashin kunya, idan ba sai na faffasa miki baki ba Allah ya tsina. Dama can baki sani ba na tsane ki fa, idan ba na tsane ki ba shege nake. Ki kiyaye kanki da ni wallahi. Na faffasa miki baki a cikin gidan nan. Yar rainin wayo.
Wallahi ƙarya kake, baka isa ba wallahi. Wallahi baka isa ba. Ai ka san wanda ya ajiye ni a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ba. Da wanne zai ji? Da waɗannan ƴaƴan nashi guda biyu ko da wannan ƙazamar? Kai ko daga kai sai matarka, saboda haka ka sa a ranka wallahi kamar ta koma gidanka.
Wallahi tallahi ka sake ku kawo yarinyar nan gidan idan ba duk.
Banza aikin wofi, wallahi Bukar da ni kake zancen sai na nuna maka ni nake gaba da kai ba kai ba. Eh, ‘ya'yana ma yaushe yaushe na iya ci da su, ballantana ci da ‘ya'yan wayansu. Zo mu tafi. Aikin banza aikin wofi. Eh, ka bar ni ina ta wahala. Eh, sai ka wallahi ba zai yiwu ba. Ita wani mu tafi. Kai ma wan ubanta ne, matsayin mu ɗaya da kai.
Idan ka ga yarinyar nan na karɓe ta, to sai ka haɗa, sai ka kawo min dukiyarta sannan zan karɓe ta shiga cikin gidan nan.
Amma ai ka ci gadon ubanta.
Na ci hakkina da aka raba aka bani. Kai bayan naka ka haɗa hadda nata.
Eh, na haɗa da dukiyanta na yi sana'a ba, kuma shari'a ta yarda da haka. Kuma shirin kanka ne a harkar kasuwanci akwai faɗuwa akwai riba. Tun da na fara harkar nan faɗuwa nake.
To ba dole ka faɗi ba? Ai dole ka faɗi. Saboda ka sa kuɗi a gaba, ka ci kwai, ka ci hanta, ka sha lemon kwalba, ta yaya za ka yi ka ci riba?
Ke Nabila, jike wajen kawunki, shige cikin gida. Shige cikin gida.
Na rantse da Allah in kika sake kika shigo gidan nan sai na taushi na fasa miki.
Ke Nabila, ni kika fito daga cikin gidan nan sai na naushe ki kin suma.
Da in gidan na ubanta ne ta shigo ta gani.
Shiga ciki. Shiga ce.
Na tumbatse tuwal.
Shiga ciki.
Na rantse da Allah.
Kai, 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 Bukar.
Yaya, yaya, ina ganin mutuncinka. Na rantse da Allah zan batar da kai ba wani.
Rashin kunya zaka mun?
In ta shiga gidana shege nake.
Wallahi sai ta shiga cikin gidan nan. Shiga ciki.
Wallahi ba za ta shiga ba.
Zaka bar rashin kunya ne?
Na yi maka rashin kunya. Ka je ka kawo dukiyarta ka kawo.
Eh? Wallahi yarinyar nan sai ta shiga gidan nan.
Wallahi ba za ta shiga ba.
Saboda me?
Wallahi to ba kwandalarta a hannuna. Na rantse da Allah ba za ka saka min alƙaƙai ba.
To sai ta shiga.
Ina kuɗinta da me zan ci da ita?
Sai ta shiga. Sai ta shiga gidan nan.
Kai yaya, ina ganin mutuncin ka ba.
Rashin kunya zaka mun ne? Kar ka gani, kar ka gani.
Wallahi tallahi ba kwandalar yarinyar nan a hannuna. Walla kai ka karɓi kuɗinta. Wallahi ba za ta shiga gidana ba.
Sai ta shiga gidan nan fa.
In ta shiga.
Sai ta kai buka za ta shiga gidan nan fa.
Yaya, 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 ina gaya maka fa ina ganin mutuncin ka.
Me eh? Rashin kunya zaka mun?
Na yi maka rashin kunya, na yi maka rashin kunya.
Eh? Wallahi sai ta shiga gidan nan.
In ta shiga Allah ya ƙona ni. Wallahi ba za ta shiga.
Sai ta shiga.
In ta shiga Allah ya ƙona ni.
Na me?
Wallahi ba za ta shiga ba.
Ka bani waje fa.
Gab wallahi gabara.
Ka bani kai. Eh?
A kai kai kai. Haba malam. Wani ai yarinya karama ce, me ta haka? Ko me ta muku? Ai bai kamata a ce ana wannan shilla-shillar da ita ba. Eh?
Gaskiya ne Alhaji, gaya musu, gaya musu. Wallahi tallahi waɗannan mutanen ba su da imani kuma ba su da tausayi. In ban da wannan ƴar ƙaramar yarinyar, haba dan Allah.
Ko za ka ɗauke ta ne?
Ai da ba dan ba ni da ƙarfi ba, kuma mace nauye-nauyenta na da yawa. Ni kaina da ƙyar nake riƙe gidana, wallahi da na ɗauke ta.
Wai yanzu ku dan Allah ya wannan ƴar karamar yarinyar. Marainiya? Marayu da mutane ma da ba su dangantaka da su suke so su karɓe su don su samu lada? Amma shine ku yanzu ba za ku iya riƙe yarinya nan ba? Wai shin me ma yarinyar nan ta muku ne? Kin ga zo. Me yake damun ki?
Kaina ne yake ciwo, a sa ni nima a mota in je in ga Umma na.
Wai wani ya gaya min me yake faruwa ne wai dan Allah? Me yake faruwa?
Marainiya ce yarinyar nan. Yau iyayenta kwata-kwata bai fi shekara ɗaya da mutuwar mahaifinta ba. Wa'annan kuma yayyen mahaifinta ne, amma sun kasa riƙe ta. Sai sun dage, sai dai wannan ya ce wannan ne zai riƙe, wannan ya ce wannan ne zai riƙe.
To ku
Kuma ga gadon mahaifin nata sun cinye.
Yi mata dukiya.
a
Ka gaya wanda ya ci dukiyarta ne can ba ni ba, ko ba za ta shiga gidana ba.
gaskiya ba ku kyauta ba. Gaskiya ba ku kyauta ba. Marayu fa da kuke gani mutane ƙoƙari suke yi ma a ce ba su dangantaka da su amma sun ɗauke su riƙe saboda su samu lada. Kuna nufin kai yanzu ba ka riƙe ta ba ko kai ba ka riƙe ta ba?
Ai ga ta nan sai ka ɗauke ta. Maganar banza maganar wofi. Sai an ce a ɗauke ta sai kowa ya ja bakinsa ya gum.
Shikenan, ni idan za ku bar min ita zan riƙe ta.
To tunda ni ba zan riƙe ta ba, ko ma waye zai riƙe ta riƙe ta. Ni dai ai ba zan riƙe ta ba.
Ni ma na gaji.
In kana so ka riƙe ta. Ba za ka shiga gidana
Ni ma na gaji.
To shikenan, ni zan riƙe ta.
ba wallahi.
Amma dan Allah ku haɗa da mutum ɗaya da za mu je wajen 'yan sanda a rubuta a rubuce in karɓe ta.
Ai wannan kai ka sani, ko ka je wajen 'yan sanda ko kar ka je, ba abin da ya shafe ni ne.
Malam za ka raka ni mu je wajen 'yan sanda in ya so in karɓi takarda a rubuce.
Insha Allahu Alhaji zan bi ka.
Amma baka da imani wallahi.
Kai ka san shi.
Ku haɗa da wannan gashi yanzu.
Kai ne matsiyaci, kai iska.
Kai ne matsiyaci.
Yaya, bar gidan nan da Allah.
Kai?
Yaya, ka bar ƙofar gidana.
Rashin kunya zaka
Ka bar ƙofar gidana yaya. Ka bar ƙofar gidana.
Shikenan. Taka za ta kawo.
Ban ci ba ba wanda ya sai sani ci. Ka bar ƙofar gidana. San abun duniya. Cinye du. Komai kai kawai kai kai.
Mun je wajen wanka ya sa hannu, saura kai. Ko ba shi ma ya sa hannu.
To nuna mun gurin da zan sa hannu.
Alhamdulillah. Na gode da wannan kyautar da kuka yi min. Tun da nake a rayuwata ba taɓa min kyauta irin wannan ba. Da ina da 'ya'ya guda 100 nawa na kaina, idan zan samu marayu guda 10 wallahi sai na riƙe su a gidana. Zan iya kuma hana nawa abinci in ba wa maraya abinci. Kun yi sakaci. Wato tarin lada ne yake tare da ku ba ku sani ba, ku yi watsi da shi. Kuma wallahi za ku da na sani ko ba daɗe ko ba jima.
To Allah ya baka ikon riƙewa. Madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri, sai ya ƙara gaba.
Bawan Allah, mu je motar Allah kai man sallame ka. Ka ji ko?
Alhaji, a nema ina so na yi tarayya cikin wannan ladan. Wallahi tallahi ka bar shi Alhaji. Fata na shine Allah ta ka riko, kuma Allah ya ƙara maka buɗi a harkokinka. Ya ƙara ma buɗi. Na gode sosai kuma wallahi.
Gaskiya kai ma mai wayo ne. Ofisa, bismillah mu je sai in aje ka ko? Ofis. Bismillah shiga. To sai an jima Yawa.
Ka lafiya Alhaji. Ka lafiya.
Ita gaba ta kai ta. Kai.
Sai kallon kaza kake yi. Kaga kazan nan da kake kallo kake haɗe yau a cikin motar nan sai da na ci na dam.
Shi yasa ka ji karɓar kuɗi?
Wannan lahira ta nufi. Ya Allah!
Kai, ai wato saboda halin da na ga yarinyar a ciki da muka shiga mota muke tawa har hawaye ne.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka kama mana arziki har cikin gidan nan. Mu je ya ta miki wanka kin ji? Daga yau insha Allah kin yi ban kwana da bakin ciki. Kuma ba za ki taɓa neman wani abu ki rasa ba. In Allah da ba za ki sake haɗuwa da babu ba. Domin na san mijina kin yi sa'ar uba.
Ni ma kuma na san matata. Duk wani kula da ke za ta yi Allah ya yarda. Mu je ai kina mata wanka sai mu je da ke a je a siyo mata kayayyaki. A'a, yar gidan abbanta ya aka kika san cewa na zo?
Da ai ko bacci nake ai sai na in dai na ji motsinka dawowarka sai na fara.
Allah sarki Nabila. Na gode. Kin ji? To yaya? An je makaranta an dawo? Lalle ita tana morewa. Yawa.
Na san dawowa.
Eh, shi ta tafi da gudu. So nake tambaye ta ma yau bai haka.
To, alhamdulillahi. Dama aure a musulunci baya tabbata sai da abubuwa guda huɗu. Wala nikahin illa bi waliyin wa sadakin, sannan kuma ga siga, sannan a samu shaidu wadda za su shaida wannan siga ɗin. To alhamdulillah ga kuɗi ₦10,000 kamar yadda ka umarci Nabila ta ɗauko cikin kuɗinka ta kawo. Alhamdulillah. Saboda haka ga sadakinki. Don haka Nabila ta naɗa ainihin Mubarak ya zama waliyi a wurinta na makarantar islamiyyanta, malaminta na makarantar islamiyya. Shi kuma zai baka ga shaidu nan guda biyu har da ni na uku za mu shaida. Batun rashin lafiyanka tun da ita ta amince za ta aure ka haka babu laifi.
Yanzu ni ne zan nemi auren Nabila a gurin wani?
Ka yi haƙuri Alhaji, shari'a ne.
Abba ka yi haƙuri, ka daure ka taimaka a yi wannan al'amarin.
Ni Sani Ahmad ina neman auren Nabila a gurinka.
Malam Mubarak kan sadaki ₦10,000.
Alhamdulillah, ni Mubarak waliyin Nabila na ba Malam Sani Ahmad auren Nabila akan sadaki ₦10,000. Malam, a ɗaura musu aure.
To alhamdulillah, to jama'a sai mu shaida, jama'a kun ji. To alhamdulillah, mu tare mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
Ba don na ji wannan labarin a hannun a gurinka ba, da ba wanda zai kafa min hujja in kasa la'antar Nabila da ita da mariƙinta. Amma wannan labarin da ka bani, na rasa ma abin da zan faɗa wallahi.
Kamar yadda ni ma na rasa me zan faɗa a lokacin da na ji labarin.
Faruk, sai kai haƙuri da abin da ya faru. Ƙaddara ce Allah ya aiko mana da ita, sai mu rungume ta, mu bar wa Allah ikonsa. To amma Hajiya Zainab ta zo nan a fusace wallahi, hankalinta a tashe akan wannan abu da ya faru. Asali har take gaya min cewa ka je ka ga 'yarta Aliya ku daidaita. Kuma sannan kawunka ya a baya ka san ya ce ka je ka ga Aisha, ka ƙi fur ka bijire. To wa'annan kaga Aisha ita ba ta da matsala. Ka je ka gani da Aliyar da Aisha, duk wacce ka ce kana so ba wanda za a haɗa ka. Ka je ka duba ka aure su. Ba za kuma a daɗe a ɗan wani lokaci ba, Faruk. Ba zai fi daga nan wata zuwa wata ɗaya ba.
Haka likita yana asibiti.
Ni wani abu ne yake bani mamaki. Wai ba kya jin nauyi na ne?
Abba kenan, ai dole in ji nauyinka. Amma ai ina ƙoƙarin sabawa.
Allah sarki.
Lafiya. Kai ka lafiya.
Hello Kabir.
To.
Ok, kana ƙofar gidan? To shikenan, ga nan fitowa ga.
Umma ta tafi. Kai ma za ka tafi ka bani. Yanzu ka tafi ka bani a cikin wannan duniya, ina zan sa kaina? Babu kai. Babu Umma.
Nabila, irin ku ba sa rasa masoya. Yadda Allah ya kawo mu, haka zai kawo miki wasu. Ba zai bar ki.
Nabila.
Kin shi. Mai yiwuwa akwai wanda suke so su ganki a cikinsu.
Na ji Abba, amma don Allah ka daina maganar makokinka.
Sannan kuma ki je ki nemi Umar duk inda yake. Ina ganin shi zai zama madadina.
Ba ka da madadi Abba na, ba kuma za ka taɓa samun madadi ba.
Zan iya samun madadi mana. Ai ni ma madadin wasu na zama ko? Saboda
Jiya ne aka yi 7. Ai na tura maka da saƙon rasuwar a wayanka. Amma na ga kamar bai je ba.
Ba zai je ba ai. Na canza wancan layin, ba da shi nake amfani ba yanzu. Ranar da aka yi rasuwar tun ya gaya mini. Tun daga nan na soma shirye-shiryen dawowa. Tun da dama na kammala karatu ne.
Ina? Au dama ba ka ƙasan nan?
Ba na nan. Wata 2 da aurenki na bar ƙasar. Na nemi PhD a Scotland. Na yi shekara 3. A cikin shekara ukun da ni kwata-kwata bai fi sau 5 na zo gida ba.
Amma Umar, ka yi aure ne?
Ban yi ba.
Amma me yasa?
Ni ma ban sani ba. Kawai auren ne na ga na cire shi a